أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan shiri a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin Hasken Alƙur'ani. Muna fata Allah ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamo hasken nasa yana tare da mu, yana bibiyar mu kamar da muke neman ɗosanarsa a kowane lokaci. In ba a manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata mun yi ƙoƙarin mun bayyana Alƙur'ani a matsayinsa na haske, shiriya wadda kowa yana da buƙatar ta. Mun bayyana kuma matakan Alƙur'ani da abubuwan da ya ƙunsa, da kuma cewa yana da matakan sa, yana kuma da abokan gwami. To, wannan ba da faɗaɗa bayani ba, za mu bashi a iyanan haka, tunda mun cimma natija cewa babu wani abu na Alƙur'ani da za mu kasa saninsa idan muka je wajen Alƙur'anai wanda suke masu magana. Su ne al-mutahharuna, waɗanda Allah ta'ala yake cewa ba wanda yake kaiwa ga ƙoli-ƙolin Alƙur'ani sai su. Su kuma muka je muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana mana su waye su, yake cewa su ne ahlu baitin nubuwa. Yace Allahumma haula'i ahlu baiti fa adhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tatheera. Allah watar aya da ya faɗa ga ta nan, sai Allah anan ne ayar ma ta sauko, sai cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Sai zama su ne mutahharun da Allah ya faɗa, wanda suke kaiwa ga mataki na Alƙur'ani har na samansa. To, wani Alƙur'ani da muka gano haka, sai mu ɗan yi magana kuma akan wahayinsa. Muka ce yana can ladallahi, Allah ta'ala yake cewa aliyun hakimun. A can muka ce ba maganar lafazi balle wani arabiyyun mubinin ko kuma wani yare daban yanzu. To, Alƙur'ani wahayinsa Allah ya yi. To, wahayi miyane ne? Saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake karanta Alƙur'ani ga mutanen Makka, tunda su ne farkon wanda aka fara karanta Alƙur'ani gare su, sun yi ta maganganu saboda ba su san waɗannan bayanan da muka yi ba, cewa ɗan adam yana iya kaiwa ga matakin bayan ya zamo ya fita daga najasa daga dauɗa, ya zamo ɗahiri, ya zamo mutahhari, ya zamo cikin mutahharun. To, kaga in ya kai nan zai zama yana da matakan me? Yana da matakai adna a cikin mutane, yana da kuma ali, yana da a'ala. A iya ƙasan nan ne su mutane suke mu'amala da suke ganewa, ba su san matakinsa a sama ya yake ba, balle a can ƙoli-ƙolin sama ladallahi me yake gudana a can ba, a wane yanayi yake ciki ba. Haka ba sa gane wannan. Abin da kuma ya zo musu, abin da ya zo musu da shi sun san babu shi a ƙasa. Amma sai suka ce to wannan ko dai wani menene abin kai mutum, suka ta maganganu dai waɗanda babu daɗin ji. Suka rasa maya za su, suka ce kai wani ne yake wannan abin ba nasa ba ne, wani yake karanta masa shi. Duk wannan ba haka ba ne, Alƙur'ani ya zo ya kore. Da suke magana sai ya ce musu a'a, manzon Allah nan fa da yake magana da yake faɗan Alƙur'anin nan fa ba fa wai shi ne nasa ba, ba wai wani abu ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa, wani Alƙur'ani da manzon Allah yake faɗa illa wahyun yuha, wahayi ne da ake wahaito masa. To wannan wahyun yuha din shine za mu ɗan yi magana a kai. Wahyun yuha wahayi ake kawa. Allah ta'ala da kansa yana cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin.
Aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Suratu Shura aya ta 51 take faɗan wannan cewa ba zai yiwu Allah ya magana da wani mutum ba sai ta waɗannan hanyoyin. Allah zai magana da shi ne ta hanyar ya masa wahayi. Aw min wara'i hijabin, kamar da ya magana da Annabi Musa ya kai shi hijabin dutse, ya zama gurbin da aka ajiye shi aka yi magana da shi, da yake cewa kallama Allah Musa taklima. Allah ta'ala yana magana da mutane, sai ce amma magana da Allah da yake da mutane akwai yadda take, ga yadda take, wahayi ne ko kuma min wara'i hijabin, ko kuma yuhi yursil rasulan fa yuhi bi iznillahi, kenan bi iznihi ma yasha, wato bi iznillah. Shi mala'ikan bi iznillahi zai yi wahayin. Kalmar wahayi kuma da larabci tana nufin mutum ya kyankyasa magana kaman a hankali, ilqa'i ne khafi ake, kamar a kunna mutum ya kyankyasa ma, to shine wahayi. In an aiko ma rasulan din shine mala'ika, to zai faɗa ne wani da yake gefe ba zai ji ba. Haka mutanen da suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk wahayin da aka masa sai dai su ji ya ce musu an yi min wahayi. Shi sama ake aya take ce masa qul uhiya ilayya, ga musu ba su gane, ba su san yanayin ba, saboda ba sa matakinka, ba za su iya riskar wannan ba. Amma wanda yake matakin zai riska, kamar yadda Maula Amirul Mu'minin sallallahu alaihi wasallam ya riska din. Lokacin da za a fara kawo wahayi ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka aiko annabi a matsayin manzo, shaiɗan ya yi cara ya ce ya shiga abu ya lalace, an gama. Wannan carar ta shaiɗan Iblisu, manzon Allah ya ji, Amirul Mu'minin ya ji, sai ke cewa wannan ɗin menene yake ce masa? Shaiɗan ne ya yanke ƙauna daga batar da bai saboda shari'a ta zo, an saukar da abin da zai tsiratar da mutane. A nan manzon Allah yake ce masa ya Ali, innaka tara ma ara wa tasma'u ma as walakinnaka lasta bi nabiyyin. Kana da matakin sama, kana ji duk abin da ji kana gani, kawai annabta ne baka da ita, saboda me? An rufe ta ita kuma. Da haka akwai wanda ya san in an yi wahayi shine ya san kawai yanayin wahayi ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran mutane sai dai su ji annabi ya ce kaza aka kawo, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wannan wahayi din Allah ta'ala yake cewa magana ce da yake yi da bayansa. Shine ya ce to babu yadda za a yi wani mutum Allah ya yi magana da shi face ta waɗannan hanyoyin, babu wata hanya bayan waɗannan. Ko dai ya masa wahayi, wahayin nan shi da kansa ya ilƙa'i gare shi Allah ɗin, ko kuma ya magana da shi min wara hijabin, ko kuma ya aiko wani mala'ika. Salo uku nan dukansu, ko dai wahayi mubasharatan, ko dai min wara hijabin taklimi, ko kuma wahayi da za a aiko mala'ika yuhi bi iznillah. To wannan wahayin Allah ta'ala yake cewa kuma wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Qarar Allah ya ce wahayinsa muka yi maka. Alqur'anin nan wahayi aka yi shi ga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Dan haka a waɗancan hanyoyin da Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi idnihi ma yasha, Allah ta'ala ya ce alqur'anin shi wahayinsa aka yi. Wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Allah ta'ala ya ce wahayinsa muka yi maka. To iya wannan ya nuna mana lalle wahayi ne alqur'ani aka yi shi. Sai dai to waɗannan hanyoyin da duka Allah yake magana da bayansa kala ɗaya aka yi magana da manzon Allah ko kuwa?
Duka gaba ɗaya kai tsaye wahaita masa shi, ko kuwa ya yi masa min wara hijabin, ya kuma aiko manzo, ya aiko mala'ika kenan. Sannan kuma waɗannan da bambanci ne abin da ya zo ta wannan hanyar da waccar, duka ba bambanci. Dukkansa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, duka kalamullahi ne. Ko ta wace hanya Allah ya salon da ya bi magana da bashar, ya magana da manzan da yake so ya magana da shi, dukan abin sunansa kalamullah ya kawo masa. Don haka wannan ba wani abu a ciki na bambanta tsakaninsu. Wannan duk da cewa wahayi shi aka fara kawa, illa wahayin a matsayin ma kana li basharin an yukallimahu Allah, to shi ma duka waɗannan mubasharatan ana ce masa Allah kalama manzansa takliman. In ta wata hanya in wara hijabin ne ma dai kallama Allah Musa takliman kamar da ya masa. To duka wannan ba bambanci. Wahayi yana da kashe-kashe. To me ake nufi da wahayin da ake yin sa kai tsaye mustaqiman? Abin da ake nufi shine babu wani abu tsakanin maganar da Allah yake so ta je ga manzansa da manzan. Kai tsaye ba wani abu da yake raba maganar da manzan, haka take iso shi. Abin da ake nufi, duk abin da yake zama wasiɗa a tsakani babu shi a wannan, ba a la'akari da shi, direct abin yake isa. Ko da kuwa misali Allah yana magana ne shi annabi ta hanyar kaza ake isa masa da sautin, saboda shi ne wasila, shi wannan dutse ko duka wajen, ko mu ce shajarar da yake tsayawa ƙarƙashin ta ɗin, ba tare da an yi la'akari da wannan shajarar ba, shine ake nufi wahayi kai tsaye. Ko da ta jikinta aka yi, to ba a la'akari da ita, kawai maganar ake la'akari da isarta ga wanda yake karɓanta. Wato waɗannan abubuwan da aka faɗa, ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan, duka magana ɗaya ce a taƙaice kawai. Shi yasa muka ce ba bambanci ga abin da yake zuwa. In aka kalli cewa ga abin da ake isar da saƙon ta jikinsa min wara'i hijabin ne, in an kalli ga wanda ya ɗauko saƙon daga can sama ya tafo cewa ya kawo nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna min al-mundirin, wannan da ya zo din ya kawo ya saukar, in an yi la'akari da shi za a ce to nazala bihi ruhul amin. In ba aka la'akari da shi ba, aka kauda shi, ba a kallonsa a magana da ake, sai a ce kai tsaye Allah ya magana da annabi ya aiko masa saƙo. To a matakin da manzo yake a wannan na ƙasa, wasiɗar take aiki, amma duka suna abin wahayi. Don haka abin da ake nufi kai tsaye kenan. Abin da ake nufi da kuma min wara'i hijabin shine magana za ta daga mahalicci din, magana za ta fito, Allah zai aiko saƙon, magana ta an yi kalimahu Allah ne. To maganar taklimin nan Allah zai taho sai ya zuhuri ta wani waje. Amma shi wannan wajen ba fa shi ne maganar, ba shi ne asalin mai fidda maganar ba, a'a shi magana ce take zuhuri ta wajen tajalli ta Allah yake ta jikin abin. Saboda me? Saboda a matakin nan da muke dai Na tajarrudin da ba na Allah ba yana da tashakkusi, nan kuma yana da buƙatar wata wasiɗa za ta isa gare shi. Na magana ce mai nauyi, mai zurfi, ta falsafantu, ba zan buɗa ta ba. Saboda lokacin da Allah ta'ala yake cewa Annabi Musa a janibin tsori a wadil muqaddas, sai dai an ce masa, aka kira shi an ya Musa, aka ce innani ana Allah. To fa ba wai bishiya ce take maganar ba, a'a, Allah da ya maganar ne ya fidda zuhuri maganar ta jikin bishiyar. Saboda abin da ake magana lokacin kunne sai da ɗan uwansa abu maddi ne zai nuna bashi ya ji. Kunne maddi ne, shajara maddiya, da zancen Allah ya yi zuhuri ta jikinta, ya tajalli ta sai ya zama yanayin da kunne zai karɓa. In ba haka ba duka zancen Allah ne. Amma fa shi ma magana ɗin sauti ba sauti ne maddi irin wannan wanda yanzu nake yi ake ji ba, ba irinsa ba ne. Amma dai ta jikin bishiya ya riski wannan. Wannan kuma takdirin tashakkusin ne da ake da shi, ko da mala'ika ne wanda yake yana da tajarruji ba maddi ba ne, to amma duk da hakansa yana da tashakkusi, akwai shi, akwai wani mala'ika daban ɗinsu, da haka akwai tashakkusi, kowannensa akwai shi. Da haka waɗannan abubuwan su suka jawo za a ga kamar ta jikin bishiya take fita, amma ita wasiɗa ce, ita hanya ce kawai. Zuhuri abin yake a tare da ita, ba ita ce take maganar ba. Ba Allah ya sa magana a cikin ta magana, in ita za ta yi magana, maganar ma maddiya za ta zama, kamar da ita bishiyar take maddiya. To amma nan ma ba kunnen zahirin nan ne yake ji masa ba, kunne ne, amma dai wannan tashakkusin tunda ko da mujarradin kunne ne yana da tashakkusi, shi ya sanya zai fito ta yadda wannan ɗin ne zai karɓa. To amma kuma in aka zo kuma mala'ika ne ya kawo wahayi fa menene ake nufi? Saboda wani lokaci Allah ta'ala mala'ika aw yursila rasulan ɗin, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan, shi muka ce mubasharatan kai tsaye, aw min wara'i hijabin kamar yadda aka yi maganar bishiya, aw yursila rasulan ko ya aiko manzo. Shi ma manzon ba maddiyin abu ba ne, in ya zo zai iha'i ne shi ma, fa yuhi bi iznihi ma yasha. Amma dai duka kalamullah ne, ba kalamun sa ba ne, ba yadda ba kalamun bishiya ba ne, ba kuma maganar mala'ika ba ne in shi ya kawo. Shi mala'ika da yake isarwa bi iznillah ɗin nan, daga shi ma hanya ce kawai, bi zance magana tana bi ta shi ne ta zo, ba wai shi ne yake fidda ita ba. Bi da take ta gunsa shine Allah ta'ala yake ce masa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin, a cikin ayat suratul shu'ara aya 193 da 194. Wannan ruhi din da yake karɓa da wanda yake kawowa, wannan ruhul amin din da yake zuwa kawo ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala yake ce masa nazala bihi ruhul amin, shi dan sako ne amintacce wanda baya bata sako, yadda abin ya biyo ta cikin saka zai kai, ba zai iya ba ma, ba zai iya ba, baya da dama ya iya sauya abin da aka ce. Haka masu cewa alƙur'ani su kafirai da Allah yake magana su a kafiran farko, in ji Hausa da faɗa, kafiran farko da aka saukar da wahayi a lokacin manzon Allah suna nan suke ta maganganu ɗin nan, inda za su gane wannan maganan ne za su gane kwata-kwata ai ba zai yi ba. Shi yasa ma da suka Allah ya ce ai wa ma tanazzalat bi shayatin, kwata-kwata shaidanu ta yaya za su iya kawo, za su iya ilqa'in wannan ga manzo?
Wa ma yanbaghi lahum, ai ma ba sha'anin su ba ne suka yi, wa ma yastadi'una, ba za su iya ba kwata kwata. Saboda me? Innahum an sam'i la ma'zulun, kwata kwata ma bayan da za su jiyo saƙon Allah su. Allah baya fidda maganarsa ta jikin su, balle su zama su za su ilqa'i ga manzo sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda su kafiran suke iddi'ai, suke riyawa, suke zato. Da haka ba wannan ba ne. Duk wahayi nau'i ukun nan dukkan su dai minallahi ne zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi, da wasiɗa da aiko an mala'ika ko da yi min wara'i hijabin, duk waɗannan yana nufin saƙon Allah. Su waɗannan sauran abubuwan suna zama hanya ce kawai, zuhuri abin ke ta jikinsu ya isa ga manzon Allah, kamar su wata waya ce take ɗaukan abin ta kayi, amma ba su ne za a ba su su faɗa ba. Wannan kuma shi ma ga wanda suke tsammanin ma'ana ce take sauka ga mala'ika ya faɗa, shi kuma ya faɗa wa manzo, manzo shi kuma ya faɗi lafazi. Har lafazin alƙur'ani daga Allah yake zuwa, lafazinsa yake zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da haka ba bambanci tsakanin wahayoyi ɗin nan guda nau'o'in wahayi uku. Balle a ce a yanayi uku ne Allah ta'ala yake da su, a wani yanayi ya magana mubasharatan, a wani yanayi ya magana da wara'i hijabin, a wani yanayi kuma ya magana ta hanyar aiko manzo. A'a, duk ba bambanci, duk abu ɗaya ne. Saboda me? Saboda babu sauyi da tagayyuri a lamarin Allah subhanahu wataala. Don haka ne ma magana ta zo daga naƙali cewa ai laisa inda rabbika sabahun wa masa'un, bai da safiya bai da maraice. Balle a ce yana da sauyi lokaci, yana da yanayi, yana da safe in yi magana kila min wara'i hijabin kawai zai yi, da dare yake mubasharatan, ko daga baya yake a wani yanayi kuma misali da rana ƙarara sai ya aiko mala'ika. Ba haka ba ne. Duka wahayoyi ba bambanci a tsakani. Ba kamar mu makhalukai ba ne da yanayi, kai kanka zaka ji wani lokaci kana shiga sauyin yanayi, wani lokaci kana da yanayi kaza, wani lokaci baka da yanayi, wani lokaci kana iya yin kaza, wani lokaci baka iya yi. A'a, babu wannan al'amarin Allah ta'ala. Da haka idan ya tabbata wahayi ba wani abu da ya raba shi cewa daga Allah ne sai mai karɓan wahayi manzo, sauran su mala'ika, su bishiya da wadi da Allah ke magana da Annabi Musa ya yi masa wahayi, duka waɗannan yanayin tashakkusi ne ya sanya Allah ya sa su a matsayin wasiɗoɗi, tajalli da zuhuri yake bayyana ta hanyar su, ba su suke yi ba, mala'ika ba shi yake yi ba, lafazin ma daga Allah zai ji shi ya zama ya biyo ta wajensa ya kawo shi ga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Da haka wannan ya zamo yadda yake daga can ladallahi aliyun Hakim, sai a sauko da shi ya zo matakin ali, saboda daga can ba zai yi ya zo nan ba, a wancan yanayin da yake a mustawa a'ala ba zai yi ɗabbaka a nan ba, sai ya sauko mustawa ta ƙasa, a sake sauƙewa, a sauƙe, a sauƙe, a sauƙar da ƙasa yanayi, a ɗauko shi a mustawa ta ƙasa, sai ya zamo zai iya shiga cikin lafazi. Wato in Allah ya daga can ya sako shi zai tafi, yana in ya zo nan ƙasa zai zamo lafazin da muke ji ake karantawa ake rubutawa ɗin, amma duka dai kai tsaye daga Allah subhanahu wata'ala yake. Wannan shine a taƙaice abin da mu faɗa akan wahayi. Da shine kuma za mu rufe wannan shirin insha Allah. A shiri na gaba za mu ɗora bayani akan Alƙur'ani ɗin don mu ƙara sanin sa kafin mu shiga cikin sa, mu san wani littafi za mu tunkara, wani saƙo ne za mu tunkara a ciki in Allah yarda.
Kafin lokacin da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.